Masu kallo da sauraro, barkanmu a cikin wannan shiri na Kasuwa Gidan Hada-Hada. Shirin da SDB Hausa TV Nigeria ke zaƙulo mashahuran mutane waɗanda suka shahara a cikin kasuwanci. A cikin wannan shirin na yau ya zaƙulo muku wani mashahurin mutumi a jihar Kano wanda fitacce ne a Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken suna da matsayi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ambassador Usman Darma, ni ne shugaban cibiyar ciniki da masana'antu da aikin gona da ma'adanai ta jihar Kano, wacce ake kira KACCIMA.
To, masu kallo da sauraro za su so su ji wane irin ci gaba aka samu na harkar kasuwanci a cikin jihar Kano.
To, ita dai wannan cibiya an ƙirƙire ta a 1922. Yau ana maganar shekara 100 da kusan huɗu. Aikin wannan cibiya shine advocacy da kuma connecting between mai siye, mai siyarwa, mai sarrafawa da kuma haɗa shi da masu buƙata. Na biyu, ita ce gada wacce take leading the entire private sector a wannan jiha gaba ɗaya, wacce duk tsarin da gwamnati ta yi ta jiha, ta ƙasa, under advocacy na wannan cibiya za a yi, tana ƙoƙarin wayarwa da al'umma kai ta yadda za su amfana da wannan tsare-tsare. Sannan kuma tana ba gwamnati shawarwari na yadda za a bunƙasa sana'o'i tun daga aikin gona da ma'adanai da harkar masana'antu a wannan jiha mai albarka. Yadda za a inganta tsaro wajen ƙara samun gurbi na masu sana'a. Tattalin arziki zai ƙaru saboda yawan abin da za a dinga sana'anta a wannan jiha. Kuɗin shiga zai ƙaru a aljihun gwamnati saboda yawan masu hada-hadar cinikayya a wannan jiha da ƙasa gaba ɗaya. Ita Kano a dunƙule ita ce kusan engine room na kusan maƙotan jihohinmu na nan arewa da kuma wasu ƙasashe na Afirka, duka a kasuwar Kano suka ta'allaka wajen samun abubuwan buƙata na yau da kullum wanda zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin wurarensu da kuma wannan jiha tamu gaba ɗaya.
Dangane da cewa Kano ita ce cibiyar kasuwanci a Najeriya baki ɗaya, wane irin tagomashi wannan ma'aikata take samu daga gurin gwamnatin jiha da ma ta ƙasa baki ɗaya?
Magana ta lillahi, gwamnatin jiha muna da kyakkyawar alaƙa mai kyau da su, kuma muna yi musu fatan alheri, kuma muna yi musu addu'a ayyukan da suke yi na alheri don ci gaban wannan jiha tamu. Allah ya taimake su, abin da suke yi bisa kuskure kuma Allah ya ganar da su don ci gaban wannan jiha tamu. Muna da alaƙa da hukumomin gwamnati da yawa wanda suke yin tsare-tsare na ci gaban tattalin arziki a wannan jiha da kuma wannan nahiya tamu gaba ɗaya.
Akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta daga 'yan kasuwar jihar Kano?
Ba ƙalubale za mu ce ba, 'yan kasuwanmu akwai masu ƙoƙari, akwai kuma wanda suka zama reluctant. Duniya ta canja. Kano gari ne na 'yan kasuwa, kuma wannan cibiya ba ta wani ba ce, ta dukkan 'yan kasuwa ce. Ya kamata mutanen da ba su da rijista da wannan cibiya su rijista da su. An ce hannu biyu ya fi ɗaya. Wannan cibiya, a yadda muke da population a Kano, ya kamata a ce muna da membobi ba ma miliyan 1 ba, wanda suka haura kamar miliyan 5. But still, we appreciate the number we have and muna kuma driving yadda za mu samu more members. Sannan kuma muna iya ƙoƙarinmu na ƙarawa al'ummarmu da membobi capacity kan sana'o'in da suke so da kuma ba su shawarwari Akan tsare-tsaren da ake da shi na gwamnatin ƙasa da kuma wannan jiha tamu mai albarka, wanda zai amfanar da su wajen ci gaban kasuwancinsu da kuma ci gaban tattalin arzikin wannan jiha tamu gaba ɗaya.
Wane jan hankali za ka yi ga ƙananun 'yan kasuwa na jihar Kano da ma manyan baki ɗaya, yadda za su fito su dafa wa 'yan uwansu yadda kasuwancin zai bunƙasa?
Na farko dai, shi ƙaramin ɗan kasuwa ai shi ne backbone ɗin tattalin arzikin ko'ina a duniya. Daga ƙarami ake tafiya matsakaici, kuma abin yake yin sama. Na farko dai, ina kira ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa da Allah da Annabi mu daure mu ci gaba da haɗa kai, kuma mu dinga taimakon juna a shawarwari da kuma duk abin da ake ganin zai ciyar da wane gaba, to mu yi ƙoƙari mu mara masa hannu mu ga shi ma ya ci gaba. Don in kuna tare wani ya ci gaba, to kai ma kai ka ci gaba, abin wataran zai zo kanka. Idan an haɗu an yadda tsintsiya guda ɗaya take, duk abin da muka tunkara, in Allah ya yarda za mu samu nasara.
A ƙarshe, titin jirgin ƙasa da gwamnatin tarayya take yi, ana ƙiyasin cewa titin nan zai ƙara kawo bunƙasa kasuwancin Kano. Wane irin farin ciki ka ji da wannan aiki da yake gabata?
Well, titin jirgin ƙasa ci gaba ne a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Amma muna kira ga gwamnatin tarayya, ba titin Legas muke buƙata kawai ba, ya kamata a ce gari kamar na Kano a ce ana da connection na jirgi na ƙasa tun daga nan har Sokoto, tun daga nan har Maiduguri, tun daga nan har Adamawa, wanda kuma zai tafi Legas a ce ya kewaya ya shiga har da kudancin Najeriya. Saboda duk duniya movement na kaya a hanyar jirgi ake bi, ba mota ba. Very rare za ka ga mota ta ɗau manyan kaya. In ma ƙasa za a ɗauka, to jirgi shi yake ɗaukar kusan 95% na kayayyaki. Shi ya sa za a ƙasashen duniya mostly za ka ga kwalta an yi ta shekara 50, shekara 100 ba ta canja ba. To amma mu nan duk kyan aiki da ya shekara 2, 3 sai ka ga ya samu matsala, saboda kayan da ake ɗora masa ko kuma kayan yake dambaruwa a kansa ya fi ƙarfin normal capacity ɗin abin da aka yi. So wannan abu is very good development, ci gaba ne. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya sa a yi a gama lafiya. Kuma wannan jiha tamu mai albarka, Allah ya ƙara ba mu zama lafiya a wannan jiha da kuma ƙasa da duniya baki ɗaya. Allah ya taimaki Musulunci da musulmi. Ubangiji Allah ka sa mu gama lafiya. Ni ma na gode.